Wai Musa, me yasa baka jin magana ne? Musa, ko da kula da fulawar gidan nan aka barka ba za ka iya ba. Balle kuma ni da nake cikin gidan. Ka san ina nake kwana? Ka san me nake ci? Ka san me nake sha? Ka san suturar da nake sakawa? Ko a iya sutura aka barka da shi, wallahi an gama da kai. Musa, sama da awa 2 na hango ka a CCTV, sai sa na ji tausayin ka na fito.
Dan Allah ki tausaya min, wallahi na rasa yadda zan yi in daina son ki. Ina jin ki a raina Ummi, ban san me Allah yake nufi da soyayyar nan ba, kila akwai alheri a cikinta.
Babu wani alkhairi a wannan soyayyar, Musa. Wallahi wahala kawai zaka sha. Kawai zaka wahalar da zuciyarka ne, ni kuma ka wahalar da ni wajen tausayinka. Bata min lokaci zaka yi, Musa. In ji da karatu ne ko kuma in je ina tuna ka ina jin tausayinka ka zo kofan gidanmu ka tsaya. Musa, waye dama waye ma ya gaya maka na dawo ƙasar nan?
Maimaita.
Waye ma ya gaya maka na dawo ƙasar nan?
Maso abu shi ke bin diddigi har ya samu masaniya a kai.
Kai, kai, kai. Musa, na dawo da assignment da yawa a cikin kaina. Ka bar ni na ji da karatun da na ɗauko na dawo da shi gida don Allah. Wannan hutun ma da na dawo na farin ciki zaka lalata min shi.
Yanzu dan Allah dan Annabi, dan na ce ina son ki, menene laifina a ciki?
Ni kawai ba na so ne, ba za ka iya ba. Kuma za ka ɓata kanka lokaci ne ka jawo wa kanka tsangwama da ƙyara. Wallahi idan daɗi na ya gane kana takura min, na rantse da Allah kai ma zai takura wa rayuwarka.
Na sani, na zaɓa mutu in dai akan ki ne.
Musa, ban san da wani yare za ka fahimta ba.
Yaren ina son ki, ina ƙaunan ki, ni fa ba zan iya rayuwa in babu ke ba.
Ni kuma na ce ba za ka iya ba, kuma ba zan taɓa son ka ba har abada. Musa, saboda kai wannan hutun ta ƙare min, daga yau zan koma inda na fito.
Dan Allah kar ki tafi ki barni.
Wallahi zan koma. Ba zan tsaya kana ɓata min rai ba kullum in ta maimaita magana ɗaya. In ka min chatting sai kai sati 2 kana tura min saƙonni ban buɗe ba. Dan na buɗe kalma dai ɗaya nake gaya maka. Me bambancin shi idan mun haɗu? Zai sauya ni?
Eh, amma ki tsaya ki fahimce ni. Amma ki tsaya ki fahimce.
Ba abin da zan fahimta.
Kina ji? Ya dai?
Kamar ya?
Barka dai, a nan gidan ke?
A'a, a can gidan nake.
Eh?
A can gidan nake, ba a nan ba.
A'a, ni kin burge ni ne wallahi.
To ni kuma baka burge ni ba.
Haba.
Wallahi.
To ya za a yi yanzu? Zan samun nan mai.
A ina?
Eh?
Wannan calculator ne ko kuma waya?
A'a, Bluetooth ne.
To ai na ga da alama, sai ka je ka sa a caji kamar ya sauka.
In ba za ki ban nan ba ki ce ba ki bani ba, gashi nan ma kun yawa ma ko da ma kuka yi fita a gari.
Au haba.
Allah kuwa.
To amma dai ba irin mu ba ko?
Eh?
Irin su ne suka yi yawa a gari amma.
Kun yi kwante a gari, in ba za ki samun nan ba he ki tsufa a gidanku wallahi tallahi, dan ma za a taimaka muku.
A haba, kai kai tsufarwa ba, tsufar da ni yanzu.
Dan ma za a taimaka muku ma a rufa muku asiri kun kina wannan.
Ko a rufa ma asiri dala malam jajiki.
Dan ma za jajiki dan Allah za a taimaka.
Wuce da Allah. Kana abu.
Yawwa.